Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba.
Su. Ga abu suna gani ƙuru-ƙuru, sun san mafitar da za su iya samarwa, amma ba a tuntuɓe su ba balle su bayar.
Suna ba su da yadda za su.
In sun yi magana ba za a ji ba, ko in sun yi magana a siyasantar da maganar.
Ba za a ji ba.
To wannan ne yake sa yawancin zan iya cewa kakanninmu wanda suke da ƙwarewa a wasu abubuwan sai hawan jini ma ya kama su, saboda suna gani gashi al'umma ta tafi gadan-gadan za ta halakar da kanta, su kuma sun san mafita, amma in sun yi magana ma ba a ɗauke ta da muhimmanci ba. To shi yasa sai da yawa sai alkhairan su tsaya su katse daga kan wasu manya ko tsaffi ko wasu wanda suka yi ritaya, ya zama to matasan ba a ja su a jiki an haɗa su da wa'annan masu tsohon experience ɗin ba, sai zama to matasan mu su tashi kamar dolaye hajiya. Matasa wani sa'in akwai wanda suke kamun ziyara a ce ƙungiyar kaza ce ta matasa ko na unguwa ko na wani ko na gari ko na abu makamancin haka, sai a ce to ana buƙatar gudunmawarka.
Eh.
To ko ₦1,000 zaka bayar, in ka ce to a wannan account ɗin za a sa hajiya.
Yawwa.
Sai kiga ana kame kame. An fa wai haɗa ƙungiya da kwamiti da komai na matasa, wai ba ma a san ba a da account ɗin wannan ƙungiyar.
Eh, amma duk ba eh. Ikon Allah. Eh. To saboda kaga kenan wannan ya nuna ba a san ma meye ƙungiyar ba in an kafa ta me akan doron me aka ɗora ta.
Ba a san ma me ƙungiya ba. Eh, to ba su da duk wannan exposure ɗin, matasan mu ba su da ita.
Babu. Ai.
Suna tashi kamar a wasu dolaye. Da haka idan suka zo guraren koyon sana'o'i irin namu, abin al'ajabin da muke gani shi ma yana da yawa.
Wallahi.
Saboda mu fa al'ummar Hausawa, shi yasa yawanci ma nake kin fara zayyano wai abubuwan da za su koya na sana'ar. Saboda dabarun koyon sana'ar su aka fi buƙata da wannan hikimomin da kuma sanin ladabin da ake a wajen koyon sana'a hajiya babu shi a cikin al'ummar yanzu.
Su samu su yi bayaninsa.
Saboda idan matashi yanzu har ma iyayen, idan iyaye suka tura ɗansu wajen koyon sana'a, abin da suke fara nema shine nawa zai riƙa zuwa da shi. Ko ya fa ya tafi.
Ko eh.
Nawa zai riƙa zuwa da shi kullum, ko nawa za a riƙa biyansa kullum. Wanda ya tafi koya shi ake to sai na fara tunanin ko dai an samu matsala ne da yake da ku iyayenmu kuna ba mu labari idan mutum ya je karatun boko makaranta zai riƙa dawowa da ɗayan sabulai ma, zai riƙa dawowa da ɗan kuɗin sauran abin da ake bashi a can.
Ake tunanin za a biya kuma. Ikon Allah. Da ɗan kuɗin mota da za ake bashi a makaranta.
Ina jin to wannan shi ya mantar da iyaye cewa in aka tafi koyon karatu ko aka tafi koyon ilimin sana'a ko ilimin dogaro da kai, kai za ka biya.
Kai za ka biya ma. Kai za ka biya.
Amma ƴan uwanmu da suke kudu duk sun sani, matasan sun sani.
A sosai.
Wanda idan ka zo ka kawo ɗanka wajen ko koyon ɗinki ne ko koyon gyaran mota ne ko koyon wani kafintanci, shi wannan kafintan zai gaya ma, misali zai ce wata 6 zai a wajena, amma 100,000 za ka bayar. Sannan kuma a wata 6n nan in na ga wata 3 bai bi dokokin da na sa ba, zan kore shi. Ka yarda? Eh, na yarda. To sa hannu a nan. Daka sai ka sa hannu kuma za ka biya wannan 100,000 misali. Sannan kuma za ka bi duk ka'idojin da ya gaya ma. Sannan idan ya yi mara laifi ya koro shi, da hankalin uba zai tashi saboda zai asara kuɗinsa ne.
Asara sosai.
Da haka da wannan iyayen da wannan mai koyar da sana'ar da su za a disfila yaron nan. Da haka yana tsoron ma a ce ya yi laifi, kullum Allah Allah yake kar a gano wata matsalarsa a wajen koyon sana'ar nan.
Ya tafi akan lokaci in ya je ya yi abin da ya kamata ya yi.
Da haka idan ya kai ƙararsa gida, daga can za a fara zane shi idan bai wuce girman a zane shi ba.
Lalle kam.
In faɗa ne ya kamata a mishi, daga can za a fara masa faɗa. To amma mu yanzu ba ma gurin koyon sana'a da mutanenmu da yawa suka rena ba. Makarantu na koyon karatun addini da na boko, idan aka yi wa yaro faɗa ko aka ɗan zane shi, shikenan an shiga uku. Da haka iyayen ne za su zo su yi ta bambami, wataƙil kuma daga nan Za a cire shi daga wannan makarantar.
Eh. Ƙwarai. To ai lalacewar yaron ma ta taso.
To Ta taho.
Sosai.
Saboda yanzu abin da aka nuna mishi ba wanda ya isa ya ladabtar da shi.
Mm. Da ya isa. Mm.
To daga lokacin da ka fahimtar da ɗanka ya fahimci ba wanda ya isa ya ladabtar da shi, shikenan ka warware masa duk hanyoyin da ya kamata ya bi ya samu alheri. Shikenan yanzu abin da zai fi amfana da shi shine wannan social media da matasan mu suka fi shiga su ɓata lokacinsu.
Mm.
A nan ne ba wanda zai ladabta shi. To don haka nan zai mai da hankali, zai je a karkatar da shi, a yi amfani da lafiyarsa da lokacinsa da kuɗin data shi da yake a tunda idan ya shiga ai wani abu ne kyauta wanda kuma zai riƙa ƙara batar da kuɗinsa da kuɗin da lokacinsa.
Mm. Sosai.
Kamar yadda Turawa suke cewa "despise the pre-launch".
Sosai.
Kamar yadda Robert Greene ya faɗa a littafinsa na 48 Laws of Power, idan ka ga an baka abu kyauta, to kai tsai da hankalinka, wataƙila amfani ake so a yi da kai.
Sosai.
Da haka hawan da matasan mu suke social media nan su ga abin da suke so, dole su mai da hankalinsu. Kamar yadda kuma suke cewa, "If you are not paying for the product, you are the product."
Ƙwarai da gaske.
Idan ka ji an ce ana sana'anta wani abu kuma ana baka shi kyauta, to kai ne hajar da ake sayarwa.
Mm. Ƙwarai. Mm. Ki kyauta. To kai sosai kai ne hajar.
Lokutan matasan mu ake amfani da shi, hajiya.
Sosai. Ƙwarai.
Kamar sana'o'in da kika buƙata a faɗa, har a wannan social media akwai sana'o'i da yawa da matasan mu za su koya, kamar hanyar blogging ɗin nan da suke yawan hawa su ta bin wasu blogs wanda ake batsa ko ake rashin kunya ko ake bata tunanin matasa.
Da yawa ƙwarai. Ƙwarai. Wallahi a banza.
To akwai yadda za a bi a yi amfani da ita ta hanyar da ta dace. Kamar mata yawanci da suke hawa sun zata ba wata mafita ta tara followers a social media sai in an yi batsa.
Mm. Ka.
Saboda kuma rashin zuwa makaranta ne.
Haka ne.
Yan abokan zamanmu da suke kudu, za ki ga in suka hau social media suna da hanyoyin da za su samu kuɗin shiga, kuma suna hanyoyin da za su samar da ci gaban tattalin arzikinsu.
Sosai. Wallahi wancan satin ake bani labarin wata yarinya. Ba ta komai, irin kana gida ka gama karatun nan kana kwance ma kana ta jiran tsammani aiki ya zo ko ta ina ko ta. To da yake Allah ya yi ta mai fasaha.
Na'am.
Sai ta shiga irin social media ɗin nan, ta shiga ɓangaren wani abu nan da ake cewa freelancing ɗin nan. Ta je yarinyar nan ta samu ta ga options daban-daban daban. Ta iya creating ɗin labari, ta iya ba da labari.
To.
Wallahi yanzu da nake gaya maka yarinyar nan kuɗi ake biyan ta a dala.
Na'am.
A dala ake biyan ta saboda za ta yi creating, tana tatsuniya.
Ko ita ce mai yin tatsuniyoyin nan? Akwai wata wacce aka ce tana tatsuniyoyi. Eh.
To haka tana kwance a gida.
To hajiya, kin ga wannan talent ne.
Da kwamfuta kaga talent.
Ta yi amfani da basirar da Allah ya mata.
Yawwa.
Ki duba da ki ga tatsuniya fa.
Eh, tatsuniya.
Tatsuniya. Da haka wannan ne zai nuna mai sauraro ko matasanmu cewa ba a rena duk abin da ka gano kana da baiwa a shi.
Mm. Sosai.
Saboda ta hango tana da baiwa a iya ba da labarai.
Mm.
Sannan kuma ta hango matasanmu ko da yara ma har ma da iyaye sun rasa wata dama ta sauraron tatsuniya da labarai da kakanninmu da suke ba mu.
Tatsuniya. Sai a ƙwarai.
Yanzu ba a bayarwa.
Ba a yaushe.
Ta hango kuma ana buƙata. Sannan kuma ta hango akwai wata hanya da za ta iya samar da wannan tatsuniyar wacce za ta iya samun kuɗin shiga.
Mm.
Akwai abin da ake cewa ikigai, wasu dabaru ne na Japanese na yadda mutum zai gano baiwar da Allah ya mishi, kuma ya gano buƙatar da ake ta wannan, kuma ya gano yadda zai sana'a da wannan abu.
Da.
To ina ganin ko dai bata karanta wancan ikigai din ba, ta samu wani mentor, wani jagora da ya jagorance ta ta amfani da baiwar tatsuniya da Allah ya bata ta amfanar da mutane kuma ta samu kuɗin shiga.
Mm. Ƙwarai. Sosai. Mm. Mm.
Kuma wannan shine ke samarwa da mutum followers, kuma ya sa ya commercializing din wannan blog din nashi ko wannan platform din nashi, ya samu kuɗin shiga.
Ƙwarai da gaske.
Da haka akwai abubuwa yanzu wasu matan zan iya cewa suna da baiwar girki ko irin samar da sana'antar da snacks ɗin nan, wata alkaki ma wata ta iya, har kuli-kuli, ƙarago, wannan kuli-kuli.
Ƙwarai. Mm. Sosai. Ƙwarai. A to kuma ga, ga fara ma.
Kuli-kuli. Eh, ga fara, fara in kin iya sana'antar da fara.
Fara a sana'antar da ita a siyar.
Duk da ni dai hajiya bana iya cin faran nan fa.
A'a ni ma dai wallahi yaushe, yaushe kamar ba nama.
Eh, ya danganta da gurin da mutum ya fito.
Eh.
Akwai garuruwan da ina jin kamar su Gumel maƙotanmu.
A Gumel dama ai garin fari ne ma gari.
Eh, fari kin ga wannan su kamar ina jin kamar kaza suke ganin ta.
Mm. Mm, eh.
Dan sun ce tafi kaza ma daɗi.
To ai mutanen sun ara su ma duk ana ci a sarrafa.
Eh, to yanzu kana shiga superstore kawai sai ga fara an packaging ɗin fara.
Fara an sosai.
Wani ne ya gano yadda zai kwaɗaitar da mutane fara.
Sosai.
Hajiya, an barbaɗe ta da yaji sai yawunka ya tsinke. In ma baka cin farar, Za ka ɗanɗana.
Za ka ɗanɗana.
To dabara shi mutum ya gano me ake buƙata. Mu yawanci muna tsayawa sai abin da Turawa suka sana'anta, suka yi packaging, suka kawo mana. Wannan shi yake ƙara kuma mai da mu baya. Wannan shi ne yake ƙara karya tattalin arzikinmu. Amma in banda ma kamar abin da na faɗa, su ƙuli-ƙulin nan da watakila sai mutum ya je ƙauye ko ya shiga kasuwanni na can ciki na cikin gari zai iya ganin su. To idan mutum ya sana'anta su, ya packaging ɗinsu. Akwai wani bawan Allah da ya gaya mun ya yi ritaya. Ya hango yadda zai samu kuɗi da su kuli-kuli da su fanke da su alkaki da su ga su nan da yawa, su funkaso. Ya ce su yanzu shi ya yi factory ɗinsu. Ya ma kawo min 'ya'yansa cikin makarantar mu ta Ingausa cewa 'ya'yansa yana so su koyi sana'a kafin su yi nisa a karatun jami'a.
Haka ne.
Ya zamanto su haɗa biyu. Suna ya ce kai a 'ya'yan nasa ma akwai wanda ya ware wannan bai dace da karatun jami'a ba. Da haka kamar wayarwa da kai ma iyaye yake wayarwa da kai cewa wannan akwai wani yaro ya wasu yaran da a ciki za ka gano in tattalin arzikinka bai kai ba na gaba ɗaya yaranka sun je jami'a, wasu su je polytechnics.
Ƙwarai.
Wasu ya ce kai akwai wanda ya gano ma shi ba ma zai je polytechnic ɗin ba. Ya gano a cikin kamfaninsa na alkakinsa a nan yake da mafita.
Ya ƙware.
A nan wannan abin yaron nan a nan ya ƙware, da haka a nan ya girka shi, a nan ya samu masa da aikin yi. Da haka matasanmu akwai damammaki a cikin gidansu ma ko a maƙotansu ko a unguwanninsu wanda ba sa iya amfani da wannan damammaki. Hajiya, ga ɓangaren nan na sa satellite, kusan kowanne gida akwai talabijin.
Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito zai iso gare ku. Mun gode.